Ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, masu sauraron mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a wannan rana. Kamar yadda muka muku alƙawarin cewa yau Litinin, in Allah ya so ya yarda, za mu zo mu tauna, za mu tattauna da shugabannin damben Najeriya a wannan gari na jihar Kano kamar yadda kuke kallo. To a yanzu Allah ya yi alƙawari ya cika kamar yadda muke wannan guri. A ɓangare na wato na hagu yanzu a farko ga ni ga wato National Chairman Aminu Kaura Goje, ga wato President ɗan Sokoto, ga kuma sarki na masu aikin dambe Najeriya gabaki ɗaya, wato Chairman Mamman Bashir Ɗanliti. Kamar yadda muka yi muku bayani cewa za mu zo mu tattauna matsaloli da suke faruwa akan harkar wasan dambe a Najeriya. Na farko akwai abubuwa wanda suke faruwa, misali na wanda ke kawo niƙas akan harkar wasan dambe. To yanzu muka tara waɗannan shugabannin namu saboda za mu je wace hanya za su biyo su gyara wannan matsaloli da yake faruwa a Najeriya. Na farko a baya kun ji hiranmu da shi wato ɗan Sokoto a jihar Katsina. Kuma daga baya kun ji hiranmu da ciyaman wanda aka ce yau za a zo a yi zube ban ƙwarya. Yanzu dai kafin in ce komai, a farko za mu fara jin bakin National Chairman kafin ainihin mu ji ɗan Sokoto kuma mu ji Mamman Bashir Ɗanliti. National Chairman, me za ka fara faɗa akan wannan baje ban ƙwarya da za a zo a yi?
Aka ce ba makaɗin da ya kai biyu, to akwai sauran ya cika full ɗin gidan dambe.
To yawa, to alhamdulillah dan Sokoto, kana ji ne abin da mai girma Aminu Goje ya ce.
To na ji abin da Aminu ya ce ba
To yanzu a cike za mu zo kan makaɗa kadai, za mu yi budget ɗin abinda makaɗan nan na tabbatar da cewa na Katsina ina so in yi maka tambayoyi akan wannan.
To.
Shin dala ɗan Sokoto, Katsina idan za ka ɗauki ɗan dambe, makaɗin dambe, kamar babban ɗan makaɗi kamar irin su Ashafa, su Labaran ko su Bagobiri kake haɗawa guda biyu, kamar nawa za ka ba su kuɗin signing fees, kwangila da za su zo, kuɗin contract?
To gaskiya yanzu bari mu yi amfani da Ashafa da annan, don da na yi sadda ina da Bagobiri, ina da Ashafa.
Eh, exactly. Ai abin da sa in da ba za a yi dambe, ai dole ne sai da mutum kamar irin su Ashafa din. Ai abin da ake magana ba kar ka sa gasa.
Eh, eh,
Magana ce ake an ka ɗauko wannan ɗan damben, aka ɗauko wannan ɗan damben, a zo a buga.
ka ɗauko wannan a buga.
Ko ba gane ba, dole wannan makaɗin zai zuga wancan, wannan zai zuga wannan.
To gaskiya ni dai based on experience inda kuma hulɗar da ni da su, at least ina kashe musu naira 200,000 ko 150 in zan kawo.
Eh. A ni ba wannan tambaye ka, na tambaye ka jinga da kake da su, contract.
Eh, jinga.
Nawa, kamar nawa zaka ba wa ɗan makaɗi wanda zai ce ya yarda da na yarda cewa zama?
Dubu yanzu ko ne makaɗi cikin waɗanga da kalisa ina ba shi 100,000 wata duk.
To yanzu 100,000 ka gaya mini, to za mu yi X-Men da ni da kai zuwa wata 2.
Eh,
100,000, 100,000 da 200,000 so biyu nawa kenan?
sau biyu kaga muna da 100,000 muna da 200,000.
Ka buga lissafi. 200,000.
Ni na so mu yi na wata ɗaya.
A ba za mu yi na wata ɗaya, na wata 2 za mu yi da kai tukuna. Ai saboda me yasa?
To 200,000, 200,000 sau biyu
Ai wata ɗayan minti nawa ya zo ya ƙare. Eh,
400,000.
zai ba mu 400,000. Eh, eh.
400,000 ko? To yanzu misali a taƙaice nawa kake ba su, nawa zaka exactly ka ba su kuɗin abinci, ka kamanta nawa zaka ba su kuɗin abinci?
To in ba su naira 15,000 sahidu.
Dubu goma goma.
To a ɗauka dubu goma goma.
Na ma rage maka, na rage maka naira dubu goma goma ma.
To 10,000 sau biyu sun kama 20,000.
Eh, so biyu dubu ashirin. 20,000 so 20,000 so 30.
Sau 30 sun kama 600,000.
600,000 so biyu nawa?
Sun koma, yes, sun koma 1.2 million, 1,200,000.
2,200,000. To sai ka ce exactly yanzu abin da za ka yi, sai ce yanzu kuɗin mai da man janareto da kake kai saya musu man janareto, ba kake ko ba kake saya musu ba?
Eh, ni ka sai.
Ka sai man janareto, sannan ka biya kuma kuɗin mashin da za su zo, ka ba da naira 2,000 so 30 nawa?
6,000, dubu dubu biyu biyu
So 30.
60,000.
sau 30, 60,000.
60,000 ko 60,000 so biyu nawa?
120.
120,000.
To rubuta mana 120,000.
To baka magana gida ba.
A ban ai ban ba wannan nake ma magana ba, ni na ma magana ce, wannan magana muke, wannan magana ce
Ba a zo ba nan, ai ana zuwa gidan.
To wannan makaɗa ɗaya ne kawai.
muke ni da kai. Eh, ba mu kare ba.
Wannan makaɗa ne. Eh.
Duk to sai mu ce yanzu inda suke kwana a jihar Katsina, shi kana da gida ne ko kuma lodge kake kama musu?
To ka ji babban masifa ta mu. Mu ba mu da gida, duk hotels muke.
To sai ga mun a taƙaice makaɗi guda ɗaya da yaransa kana kashe masa kamar nawa?
A ɗauka kowane makaɗi cikinsu ana kashe mai naira 10,000.
10,000. To 10,000 so biyu haɗa mani.
20,000 su ma so 30, 600,000, shi ma ya ba mu 120,000.
So 30.
Su ma 120,000.
Eh, to miliyan 1 dubu ɗari, miliyan 1 da wani abu, 600,000 shida.
Da ɗari biyu.
Eh, 60,000, 100, 120,000 ishirin.
So biyu.
Duk wata, a duk wata 20,000 ashirin so 30, 600,000 so biyu.
Eh, kaga 600,000. Eh, kaga ya ba mu 1,100,000.
1,200,000.
Eh, gaskiya ne.
1.2 million.
Na ce ba baka san komai ba, kana magana ka san komai.
A'a, mu tayi charter.
Eh, ai mana ai gaskiya ne.
Kana magana da charter account.
To,
Kana magana da
Eh,
mu je mu je a ci
charter.
ko ba gane ba, eh.
gaba, muna kan layinka.
To yanzu ka zo wannan iyakacin wannan exactly ka sai ka ajiye mini wannan kuɗin ka kamar na raskuna din sun zama nawa?
Eh, mun kare da. To duk gaba ɗaya kuɗin makaɗa abin da suke ci ga wata.
Eh.
400, 800 za su ci 2,600,000.
To kaga a nan wurin baka zo ba kan wani rashin lafiya nasu ko wani abun nasu, duk baka zo wannan wurin ba. Mun ajiye shi a wannan gefe.
Ba a ji wannan. To.
To sai mu taho mu gangaro mu taho, nawa kake biyan kuɗin gidan dambe da zaka biya kuɗin gidan dambe a duk wata?
To gidan dambe ina biyan naira da 10,000 nake biya.
Eh.
Amma da ni ga matsalolin sun yi yawa ni ce a ban min 5,000.
A magana da 10,000 za ka yi magana, ai magana 10,000 za ka yi.
A'a, bari ai in kana magana ta muna magana ta gaskiya ne.
To 5,000, to 5,000, 5,000 so so 30, 150,000.
In ba gaskiya muka yi ba mu gane nan. To sai mu ce 5,000 sau 30 sai ba mu 150,000.
To times 2,
Sau biyu zai ba mu 300,000.
To 300,000 ko?
Wannan su ne kuɗin gida ko akwai ko babu ko ana ruwa ko a bar wani buki ko wani abu ya saru sai mun biya.
Kuɗin gida wannan. To yanzu kana yanzu a cikin maganar ma'aikatan ka da suke gidan dambe, kamar maximum idan an tashi daga gidan dambe kana kashe musu kamar nawa? Wanda za ka kyautata musu.
To a ɗauka ina da ma'aikaci ya kai 10.
To nawa za ka kashe musu? 15,000 so 30 nawa?
To 15,000
45.
sau 30 sun kama 450,000.
Times 2,
Times 2 ya ba mu 900,000.
900,000 ko?
Eh.
To ina security fa?
To da security da ticket da other contingency a ɗauka 10,000.
Eh. To so 30,
Kaga 10,000 sau 30, 300 sau biyu sun kama 600,000.
300.
To 600,000. To maximum ce misali sai mu ce to ɓangaren yan damben kudu fi sabilillah idan sun kai daidai gwargwado wanda suka isa su biya su gamsar da mutanen jihar Katsina, nawa za ka kashe wa yan damben kudu da kuɗin abincinsu da kuɗin ɗakin su? Ka faɗi fi sabilillah.
Kowane su tsakani da Allah har kuɗi in dai sun kai maximum kamar waɗanga da a garin kahin yanzu maximum su ci 50,000.
Eh. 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 To ka gaya mana, to ku arewa fa?
Su ci 50,000.
Gurma da fa?
Su bari in ba su 30,000.
To nawa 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 kada?
Kaga 130,000.
130,000.
Yawa. Sau 30
So 30.
sun kama 130. Ok, ina zuwa. 130,000 sau 30. 3 times 0, 2 times 3, 9. Kaga sun kama 490,000 roughly. To bari mu ce 490 times 2. A'a, ba haka ba.
Dubu da
Wajen miliyan
Eh?
wannan in ka 130,000 abin da za ka kashe kaga dubu ɗari ɗari ma miliyan 3 kenan.
3 kenan.
1.3, 1.3, 1.3 wata guda.
Ko ba gane ba? Sannan ga dubu talatin talatin.
2.6, 2.6, 2 million 600,000.
Yawa, eh. To
A'a.
Yes.
ah no, 2 miliyan so 30,
Dubu ɗari ɗari sau 30. Daga dubu ɗari miliyan
Miliyan 3.
miliyan 3.
kai almost 6 million.
Ah no, ya fi 6 miliyan.
6 million.
30,000, 30,000,
Miliyan 3 da dubu ɗari tara.
3.9. Yeah, 3.9.
900,000 nawa?
Miliyan 3 da dubu ɗari tara.
Miliyan yawa 900,000.
3.9. Eh, 3.9. Wallahi tallahi ana kashe su.
Ah wait, ah to ba wannan kana kashe su wannan.
Ana kashe wannan ba ƙarya ba ce.
Wannan ba to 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 yanzu da kaka ka times 2.
In 2 months wallahi ana kashe su. Na yi shine 3.9.
Ah no, miliyan ka ce miliyan 4 ba 100,000 so biyu.
A'a. Abin da zai
Miliyan kaga miliyan
Use my calculator mana.
abin da zai
8 ba 200,000.
Calculator.
7,800,000.
Bani, give me that calculator. I'm coming.
Ah to
Let me do it the way it's supposed to be done.
ah to
7,800,000.
Muna magana 130,000 ko times 30,
kuma yanzu yana so aka kake so ka tara kuɗi, kai kuɗi, eh.
7,800,000.
3.9 times 2, 7,800,000.
Ta su.
7,800,000 for 2 months wallahi ana kashe su.
To wannan kana kashe su, to sai ka yanzu ban zo maka ba cewa ba yanzu sai ka haɗa mana wannan kuɗin da wancan kuɗin maka da kuɗin wannan abin, sai ka mana ma sai ka haɗa mana su.
Eh, to bari mu gani. Plus 2,600,000 plus nan muna da 300,000 plus 300,000 plus 900,000 plus 600,000. To muna da 12,200,000. Wannan in Europe Or 2 months.
To 2 months.
Na tabbata har ga Allah muna hin kashe abin da ke wannan.
To tunda misali ka zo akan wannan da kake ka kashe wannan miliyan, yanzu ba baka zo ba maganar cewa a'a ya zan yi dan dambe ya ce ya hawo mota ya zo.
Akwai jinga.
A no, bari ma muna ya biya kuɗin mota ya zo ya ce na ɗauko mota daga Abuja, daga Kano, 20,000 ko da baka yi wannan magana ba. Sannan ɗan damben da zaka ga ya to ka ce masa wai ana son mu ga wani, mu ga wani, nawa za ka kaji wani zaka bai kuɗin jinga, sai dole sai ka bashi jinga wani.
Suna hiya.
Ko ba ba ku za ka tsara ma ƙananan yara ma sai kun ba su jinga.
A'a, mun ka san muka aji wannan gehe. Mu tahi nan wanga muka yau.
To a ajiye wani saboda zuwa baka da gaskiya
A'a, kada mu bar abin da muka
Na yadda, na yadda, to na yadda, na yadda, na yadda bashi. Ni ba na maka magana wannan maganar jinga, ai dole sai ka ba dan dambe jinga.
Eh, dole na haƙƙi ne.
Ko ba gane babban dan dambe wanda zai kawo ma yan kallo crown da sauran mene sai ka bashi, sai ka bashi jinga.
Wannan you are right.
Kuma in bai da lafiya sai ka ce a'a bai da lafiya, bari in ɗauku, bari in sai mai magani, ko kuma kama lura an mai haihuwa a gida, ko baban shi ya mutu, ko menene.
Wannan gaskiya na.
Duka wannan zaka zo kai. To yanzu ka gaya mana da kake kashe wannan miliyan 12 da wani abu da to yanzu idan ka zo famular ma da kai da kanka, idan kana dambe, idan kana cinikin naira 100,000 a kullum, abin da za ka yi miliyan 6 za ka yi a wata 2.
Da dubu To tsaya nan.
Misali ne wannan nake maka. miliyan goma sha
Ai gardama ta ƙare. To jama'a,
Na'am.
yana da kyau mu saurari juna. Yana da kyau mu fahimci inda mun ka tasan mu.
A sai na ga magana ta tukuna, ba wai mana ba wazi ba ne kama kan mu yi.
A'a.
Abin da ke so da kai.
Ai na ji daɗin wannan analysis ɗin.
Wannan ai magana ce yanzu wannan ina so abin da kai da kake magana kullum kana magana cewa yaya za a yi a haɗa kai, ya za a yi a turo wannan a zo a haɗa kai. Ka gaya mani yanzu a taƙaice kai ka kashe naira miliyan 12, ni a wata 2 in ce in kashe miliyan 9, ina za a samu kuɗin da za a haɗa wannan abin? Sannan kuma waɗansu suna ganin kamar cewa kai yanzu kake ƙoƙarin, idan kana ƙoƙarin ya za a yi a gyara, idan ba haɗuwa kai baki ɗaya muka zo muka zauna muka gyara ba, to abin ba zai gyara yadda kake, saboda kai kana can kana ɗinkewa ne, wani na ɓallewa. Kuma yanzu haka kullum mutane kake cewa da gidan ɗan baya lo sai ya ce bari je ranto kuɗi in zo in kira ɗan dambe dan ya tawo gyara gida.
Don shi to shi gyara
Kuma kullum kana so ka ganin kake zaka samu, ni ma ganin nake zan samu. Shine ka tana ce na yi tare na ce mana ba wani ƙungiyar dambe a Najeriya wanda kuɗin dambe wanda za a samu kuɗin dambe a wurin shi ce ka ce ba fito da 1 million ya fito ma da shi.
Wallahi babu ta.
Na suke Saboda ina ba su da kasu su Aminu wanda suna da abubuwa na harkoki da yawa da suke.
Babu. Muna dai magana dambe solely.
To wale dambe.
Eh, to tsaya ka ja. To jama'a, a bisa gaskiya wannan zama da mun kai yayi muhimmanci gaske dai ni ina complaining tsakanina da Allah bisa ga wannan abin da ni iyaka gaskiya ne ni kwaɗi na mamancin da wasu. To a koma yanzu a 2 months mun aji miliyan 12,200,000. To a ce kullum mu yi cinikin 150,000, wanda yake kuma ba gaskiya ba ne.
Miliyan 9 za ka yi.
Kaga miliyan 9, to ina saura? So that is why ku shugabannin dambe kamar kai Goje, Ɗan Liti, Ali Zuma, Fiyalu, Ɓamɓarewa, Sha'aibu, Anas da duk wani wanda ka shugabancin dambe, ya kamata ku tsaya da nan ku sa full stop, mu yi shi na ilmi, mu sa ilmi. Menene muke yi? Menene a abin haɗa a nan? Wallahi wani to in dai wannan gaskiya ce, wallahi gaskiya ce. Sai yau ni gano shi me yasa mu ba mu samu kuɗi. Sannan ku ɗan kallo, ku ɗan kallo yanzu ku dibi wannan analysis na gaskiya. To iri na ni da aka tsina ba ni da wani wuri inda za a bani bai hotels. Babu wata gwamnati ko wani individual wanda ka taimaka ma kowa. Ku bi mu ku yi taɓaci bayan a tsayi wanga ya lalata wanga, wanga ya turin malami shi wanga magani. To ku tsaya faɗa muku yan kallo, ku kuna cikin waɗanda a matsalolin mu. Kai ɗan kallo yanzu baka san na kira Bahagon 'Yan Sanda na yi jinga da shi 100,000 ya taho kan Katsina ba. Bahagon 'Yan Sanda in ya taho Katsina ina bashi da kuɗin kwana da kuɗin hotel, ina bashi 10,000 kullum. Bahagon 'Yan Sanda ina sa mai dambe. Yanzu jiya ina cikin mota zan je wani wuri, kawai 'yan dambe na kiran gasu sun yi haɗari, an kwashe su an kai su General Hospital, 'yan sanda sun ƙi su. Sai da nitar da wani nice a tahi can. Yanzu ba kusan expenses nawa duk kashe ba. Yanzu ga sunan zaune, in sai musu magani, in biya musu wurin kwana, in ba su kuɗin abinci, kuma ko ba su yi dambe ba. Amma kowane ɗan kallon dambe yana da right ya buɗe baki ya zage ni ko ya zage ɗan Liti ko ya ce mun samu kuɗi. To in daɗi gare ta muna ajiyewa ku ta ku. Sannan ku 'yan dambe ku sani Wallahi mu aku ba ku da wata ƙarya da ta himu. Saboda bari in ba ku misali, a jiya gidana an yi ajo, an yi ma Bahagon Zayyana ajo. At least da abin da Bahagon Zayyana ya samu da abin da mutane da taimakai da abin da ƙungiya sun ka bashi, ni wallahi babu wa za in same shi. Kuma yanzu ba a yi mai wani za'awa, ba a yi mai wani za'awa. Duk wani ɗan kallo da ka ganin kun yi mu, wallahi mu aku. Don yau in ni ce na bar dambe ban koma yi, kahin kuma wani ya koma shi koma tara waɗannan mutane, is a problem. Don haka duk ku kuma shugabanni, ku da ni da kai da waɗanda da na faɗi, muna da wata illa guda. One, ni ina kiran for unity because na lura ma damben an she muna shi za a yi wurin hasada da sanin rashin sanin ciwon kai. Allah ya duk kare mu ta gari. Ni dai na kusan ajiyewa, dama ni nisa kai na ba shi ya kawo ni ba, aiki na kai.
A ƙarya kake yi. Wallahi ba za ka aje ba.
Ni aiki na kawo ni, wallahi ajiyewa zan.
A kutuzun ne. Ai ka riga ka shiga ƙungiya ce, ka shiga ka shiga.
Yanzu
Kutuzun ne, ba kai daga fita ka ce a'a.
ni ga profession ina professional ban san kaddara ta faɗuwa ba.
A'a a'a to ai aka to ai eh to ai aka ji business.
Babu dalilin faɗuwa ga business. Amma ka san abin da ka kashe mu?
Eh.
Ku ka kashe mu.
Eh, me yasa?
Good. Yanzu bari in baka misali.
Eh.
Na kira Audun Tunga for example.
Eh.
Audun Tunga ka taho ka 100,000, na ɗau 100,000 na ba Audun Tunga zai sati 3 a Katsina.
Eh.
Yanzu ina hujja ko kai ko shi ko wani shugaba ya kira Audun Tunga shi magana da shi waya shi ce yana son ya taho Kano ko ya tafi Lagos ko ya tafi Abuja ko Kaduna saboda ni. Bayan ya faɗa maka ni ya kamata ka kira.
Wannan ba hujja ba ne.
A'a, shine business, ba hujja bace.
Ba hujja ba ne ka kira mutum. Ba hujja bace.
To kaga one of the problem. Dan Sokoto an ce Audun Tunga na gidanka, eh to me tsakanin ku? A wallahi muna da contract sauran sati guda. To Allah in after satin nan guda ina so to gidana, it's fine.
Eh, wannan ai abin da saka gane duk mutumin da bai san wannan lissafin ba dole ne wannan abun.
Na yadda.
Amma ni dai na gaya maka cewa ba na ba ba dan Sokoto ya ba dan kuɗi a Katsina. Wai in ce zan ɗauko na Katsina in dawo da shi nan wurin.
To ba daidai ba ne.
Ba zan yi ba.
To waɗanda ma ka yi su bari.
Kuma ni abin da ke faɗa kullum, abin da sa idan kullum zaka ce kai sai ka samu, to akwai matsala.
Akwai matsala.
Ko sai ka samu na ce fa dai akwai matsala. Ni abin da nake da shi, na yarda cewa wannan dan dan babba ne a reno ne. Ko ƙwallon kafa da take tana ci gaba, ala samun ci gaba, ba wai cewa ake reno ake kullum ga yara nan masu tasowa da kayan form za a aje ka ɗauko ni. Wannan sana'a tamu da kake gani, in ya muri ko wani abu ba zai wannan business din ba.
To I disagree with you.
Ba zai business din ba.
Ko yanzu na yi magana da national secretary.
Saboda ba zai, saboda gasa yanzu mutane suke yanzu an zo in an zo yanzu misali Sokoto yanzu ai an zo ai dan ba nan jihar Kano an zo an buga dan ba tsakanin dan Alin Bata Isaka da shi da Autan Dan Bunza, an yi bata kisa ba, an sake bata kisa ba. Wani ma zuwa ta ai ma ai wani je in sayo mota a raba biyun, ba wannan ba wannan.
To ai
Kuma haka daga ƙarshe ma ka zo ka ce ai ɗan wasan ma karin masu idan ba a gidan.
to kaga
To ɗan wasan, duk wani ɗan wasa da yake wallahi tallahi na gaya maka cewa mu ne gasar su kuma mu ne muka wulaƙanta kanmu na dan bai Saboda me yasa ni ko amma a lokacin da wasu kungiyoyi suna challenge ɗina, ai na dakatar da wane, na dakatar da wane, to dan ba dakatar shi in daɗi nake ji sai lallabe ka, amma ba na jin daɗi kake samu.
a yanzu ni gano haka nan.
Yanzu ɗan dambe yanzu ka kula a cika shekara 5, shekara 10, wani ɗan dambe ya yi gida, ɗan dambe ya sai motoci. Ka gaya ma cikin ƙungiyoyin dambe wanda suke da motoci. Kai ma motar taka da kai ganin ta kuɗin ake gani ka zo ka siya, ba wai kuɗin ba kuɗin dambe ba ne ba. Amma ɗan dambe yana da mota, ɗan dambe na da gida.
To wallahi
Ɗan dambe ya yi aure, amma duk da haka kullum ya zo a sai ma ai magana idan Sokoto ya zaki ɗan Sokoto ko kuma zaki ɗan Liti. Kuma har wannan kallo ya zo ce wai ai wai wani yana neman kuɗi, baka tunanin cewa tun yana yaro shi dan da mun kashin dankali ne, sai ka murɗa wannan ka tashi.
Kuma muna dariya. Kuma
Wallahi duk ƙungiyar dambe da take Najeriya idan baka murɗa wancan ba, ka take wancan ba, wancan ka ɗora shi ba, baka saka yana ka kai wannan balance, ka kai wannan lissafin ba.
sannan babban abin da nika so in faɗa muku ku har kai da kai shine duk abin da kai da ɗan dambe sai ya faɗi. Babu wani sirri akan ɗan dambe. Yanzu bari baka misali, me wrestling? Wrestling wa shirya shi ake yi. Imagination ɗaya ne, fiction ne. Amma jiya da yau in an yi wrestling ka buɗe YouTube ka diba 1 hour za ka ga over 30 million people sun yi watching. Fiction, amma illusion, mirage. Amma mu idan ka dibi dambe, kowane ɗan dambe in yana ɗanu ne ya so in ya bugi ɗan wani ya mutu. Babu magana fiction, magana gaskiya ce a dambe, jaruntaka ce, kowa so ya kai a ce ya buge. Har dai wannan adawa kudu, arewa, gurumada, kowa is supporting his side, kowa so ya kai ɗan nashi yayi. Don haka wallahi tallahi wannan sana'a ba sana'a ba ce. Ni I disagree with it.
A dai gyara ta. A dai gyara.
Domin yanzu ni gano cewa a'a to ni ina kuɗi na da nika ta
To ka san mutane ke challenge din ku dan Sokoto. Na farko kun ɗauko yaro dan dambe, sabon yaro mai tasowa, ka kira shi, sai ka je ka ce masa ka sa naira 150,000 da wane da wane 100,000, kana fa biya shi kuɗin abinci, kana ba shi wuri, kuma sannan akwai ƙanana ba ƙasa.
Akwai masu tasowa, shi ma da ya taso yana ƙasar na ci da shi ake har ya zama wani abu.
To kai
Amma da farko kun zo kun ce wani da wani an sa masa kuɗi ₦150,000, ɗan ƙaramin yaro dole ne shi kuma ƴan kallo sun hura masa kunne, kar kai kaza, ai wannan ɗan Sokoto yana ganin kamar shi da shi kake neman kuɗi.
To tsaya ka ja.
Ba ina zuwa, ba yanda za a yi kwantar da kai, na yi kwangila da kai naira. Yanzu mai girma Aminu Goje, ba yanda za a yi kaga Aminu Goje ya ce wani da wani dan ban kaza.
Eh, to ka san dalili?
Eh.
Aminu Goje ai wata ƙasa shi ke ba ko Najeriya.
Eh, na Najeriya.
Shi country yake.
To Najeriya ce mana.
Kai ma dan Liti da a Kano country kake of your own. So ba ka haɗa ƙarhin Kaduna ko ƙarhin Sokoto ko ƙarhin Katsina da Kano.
To kaga to shi ke ha ba ba gyara ba kenan.
Bari baka misali, a'a, ba gyara ba ne.
Eh?
Ko business za a yi, kana amfani da environment.
Eh.
Kana amfani da people na environment.
Eh.
Yanzu nawa aka biya maka gidan dambe ka, nawa aka shiga?
Wa?
Kai a nan.
500 ake biya.
To ka gani, 300 aka shiga.
Eh, yaushe ɗari?
300 aka shiga.
Eh, to ai.
Duk shekaran ga guda muka dambe, mu ba a shiga dambe 500 sai 300.
Sai Asabar da Ladi ko?
Sai Asabar da Ladi. To ka san plan ɗin ma da ni yanzu idan aka yi Asabar, mi da su yan damben mu samu, tunda kowa ka wahala don ya samu yake.
Eh.
So I said, okay, Audun Tunga, zo kai dambe da ɗan Alin Arewa, za a za muku 100,000 ranar Saturday.
Ranar yaushe?
Ranar Asabar.
Yaushe da aka fi cika gidan dan baka Tsina?
Eh?
Yaushe aka fi cika gidan dan baka Tsina?
Yaushe?
Aka fi cika gidan dan baka Tsina.
A ɗauka ran da aka gasa.
Ranar yaushe?
Ranar Asabar.
Ranar Asabar.
Eh.
To ranar Asabar ai sallar dan dan bace. Ko za ka sa masa kuɗi in dai ranar Litinin ko Talata ne, ba zai maka abin da kake so ba.
Na yadda.
Ba zai maka abin da kake so ba. Amma in ranar Asabar ɗin na gidan dambe ya cika, zai ƙoƙari ya kai gari. Ko baka bashi kuma bai buga.
To saurara ka ji, ai ka san kai yanzu nan ko ɗazu da muna hira da kai ka ce kai baka jinga da ɗan dambe. Jiya ina hira da wani ɗan dambe ya ce ɗan Liti bai jinga, amma dai duk abin da a kyautatawa wanda ya kamata kai kana yi.
To ku me yasa ba za ku yi ba?
To saurara ka ja, ni kuma kakkamance ka daɗe long ago, ya daɗe long ago. Mu yanzu a kacin da ya mun ka to mun ka buge ku, ni tattaushe ku don na zama babba.
To ai to ina zuwa.
Kayan mutum ya zama babba sai ya yi ƙoƙari ya san strategy na zama babba.
To ne yanzu da aka ce da tambaye ka, na yadda na yadda da cewa ku ne.
Eh.
To ku ne kuke bata damba, ba wanda ke bata damba, ku ne.
Ba ɓatawa muke ba, tsaya ka ja.
A ku ne mana.
Tsaya ka ja, yana da kyau, na sha gaya maka.
Saboda kuna so ku girma, dole sai ku kashe abin da kuke ku ba da kuɗi To
A'a. A'a. A'a, a'a, read the environment, study, ka san menene mutanen wannan environment.
To yanzu ka sani kenan.
Yanzu tsaya ka ja.
Eh.
Na faɗa maka strategy ɗin da ni unhwani da shi. Katsina su suna son gasa.
Eh.
Kano suna son dambe.
Eh.
That is the two different things. Kano babu ruwansu da yaro, babu ruwansu da babba, su duk mai dambe. Ai kaga yanzu kana guru mai yara, da gare ka aka ɗauka yara, kai ne ka guru Mu kuma Katsina zai demand.
To ba ina so kana so. Eh.
Yanzu bari baka misali, na ɗauko Bahagon 'yan sanda, na ɗauko ɗan Aliyu, na kawo Audun Tunga, na kawo Bahagon Mai Takwasara, na kawo Rabi, na kawo Alimba ta Isaka. Waɗanga su gare ni su shidda. Amma do you know cewa Arewa is looking for well, kana da Bahagon 'yan sanda da Ali.
Eh, to ai dole ne su gaya maka.
Guru ma da zai asking for garkuwan Cindo.
Eh. Dole ne za su gaya maka, ka san da Eh.
Ka fahimce ni? So ni abin da nake unhwani da shi a Katsina, yanzu kai idan ka je Katsina kai bakwai guda, mutuwa za ka yi.
Wallahi ba zan mutu ba.
Ni ko in ni to Kano ni bakwai guda, ni ƙara girma ma zai.
To bari in gaya maka, tsaya ka ci.
Because of nature na business
To tsaya ka ci, ka san abin da yake farko na farko.
Eh.
Ba wai wannan ba ne ba, kai ne kake hangen wannan saboda kai yaro ne.
A na wuce yaro ga President na zama yaro.
A yaro ne mana. A yaro ne mana, tunda kai ka faɗa kai kada kai amai ka lashe, ai kai ka magana a ƙungiyar dan kai yaro ne.
Shugaban ƙasa A'a, mun taso baya.
Ko ba gane ba? To,
Ai yaro na kana haihuwa ɗan hika.
To yanzu yaro.
Ni yanzu ko yaro nake ga dambe, yanzu na ɗaya ni ya shugaban ku gaba ɗaya. In ina nan babu mai magana.
Wannan a yanzu kana da ya faɗa ba.
To, Ka fahimce ni?
Bari ka.
Sannan na biyu, ko kai da ka yi kashin baki, ka ce na yi ƙoƙari.
A kai ƙoƙari, amma da ka Eh to eh kai ƙoƙari.
Ka ce zarumi ne. Don yau gashi saboda zama na babba aka gayyato ni don in to maka hushin bakin dambe.
Abin da sa ne abin da ya sa ka gani, abin da ya sa ka gane kaga. Abin da ya sa Abin da ya sa ne ba abin da ya sa ai saboda ita Katsina karamar jami'a ce.
A da ko.
Na farko a gobe da haka nake tausaya mata saboda tattalin arzikinta ya kare, tana nema ta kai ƙasa. Shine yasa na kawo ka dan intelligence ɗinka, ba don wani abu ne ba, ina so ka gyara sayonka ne. Bari ina Bari mu koma can wurin, can inda za mu tafi, inda nake maka cewa babban ɗan dambe da yaro jihar Kano su da kansu na son manyan 'yan dambe.
To, ku 'yan kallon Katsina.
Ka san problem ɗin da yake faruwa na farko a duk duniya, kai magana wrestling entertainment ne, challenging ake so. Yanzu ka yi zaman da kana Katsina, wannan yaron mai sunan shi dan daba Tula, shi ake so a gani a gidan dambe.
Gaskiya ne.
Ko wannan yaron Wane ne corona? Shi yake so a ga damban su. To na farko dole in zaka nemo inci sai ka sha wahala. Dole mu jihar Kano da kake ganin ba wanda ya fi mu san ya za a yi a kaɗin mutum, amma kullum a idan mu ya za mu cusa muku ra'ayin arewa, wancan naku ne a zo aika ko zakara suke faɗa ya junan su. Dole za ka zo kallo so kake ɗaya ƙwari ɗaya.
Gaskiya ne.
To inda muka nuna muku cewa mu masu mu jami'a ce, yaran da muke challenging muke haɗawa da rigima muke haɗawa da challenging, sai ga yan kallo suna ganin wani ma manyan yan da sai kai da Allah wannan ya zo ya tsaya ma bai buga ba, sai ga sun fi son waɗannan. Dole idan kana so yaran na ƙananan yaran da kake ganin su, me kuka dinga turawa manyan wannan abu na ɗin, ka dinga yawan sa gasa a cikin ƙananan kana burin da su.
Kai, shin kai ka mance ko mu koma ga timatiman ƙwallo?
Eh.
Akwai Real Madrid, akwai Arsenal.
Yes. Eh.
Ka san bambanci su?
Eh.
Real ba ta son kowa sai wanda ya iya.
Ko gaskiya ne.
So Katsina mu ba mu son kowa sai wanda ya iya.
Gaskiya ne.
Mu ne Real Madrid a duniya.
To na to na
Mu Katsina. Kai ka san ko sunan ku? Ku Kano Arsenal ne.
A Manchester United.
A'a, a'a, ku Kano Arsenal ne.
A Manchester United.
Ku Kano kuna ɗauko ƙarami ku ta yi fida ku ja mu ba mu da buƙata, we are professional.
Manchester United ne. A Manchester United kenan. To ina da ji duk duniyar ƙwallo ba wanda ya fi Manchester kuɗi.
Wannan gaskiya ne.
To da haka mu mun fi ku tattalin arziki, mun fi ku kuɗi.
Eh to.
Saboda me yasa ba mu da wani babban dan wasa ba, dan ƙarami zamani ba.
Amma ba ku san za ku unwani da kuɗin ba.
Akwai su suna.
Ba ku san za ku akwai kuɗi.
Amma dai kun san da cewa ba wanda yake fara dambe da iyawa.
Eh, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Dole sai an koya za a iya.
Eh, sai mu bari muka yi Arsenal Kano.
Duk wasan da ka sani dole sai an samu wanda suka iya, sai an samu wanda ba su iya ba.
Arsenal Kano muka jira. Ka san abin da mu kai professor ne. Kai wata ƙasa haki shi na sababu magana ka.
A'a.
Kai Lagos wata ƙasa ce. Dama yanzu bari in faɗa ma wani abin da na gano. Wallahi da ni da kai ka wahalar dambe.
Eh.
Kuma da ni da kai aka ɓaci a dambe. Don haka duk mai gidan damben da ya sake ɓacin mu ka bani da shi. Duk wani ɗan kallon Kano ko Katsina, wallahi tallahi mu ya kamata ku taimake mu.
A ni da shawarar da zan ba da ɗaya ba shawarar da nake badawa, akwai mutane da yawa da suke garuruwa suke so su kafa dambe.
Wallahi ku taimake mu. To ni duk wanda ka so ma ya to na bashi Katsina, wallahi tallahi na bai.
To su tsaya su yi.
Kun san na taɓa
Ai mu ba za mu bari,
To
ritaya ni koma
ai mu ba
yanzu ne
ritaya.
za mu bari ba ka bari.
Kun san na taɓa cewa zan ritaya ni ce kuma
Ai ya riga ya shigo.
Ka riga ka
na
A to yanzu na Sokoto ya ji azaba ya ga kasa
shigo, ka shigo.
a'a, in akwai
zai yi na Yarbawa, zai walewo.
To ba za mu yarda da wannan ba.
tsaya ka ja, in akwai mai so to abu guda ne. Mu dai ba jahilai ba ne, kuma kowa ka abu duniya don ya samu ya kai. To yana da kyau mu tsaya mu san yadda za a yi mu samu.
Insha Allah.
Yanzu na gano mu ka wahala.
To mu tsaya mu gyara.
To a'a, za mu gyara.
To alhamdulillah,
Eh.
A'a, za a gyara.
yanda za a gyara kana ji ko?
Eh.
Shi dai harkar dambe kowa ya sani a Najeriya shine wasanmu na gargajiya.
Mm.
Ko ba haka ba?
Mm.
Idan mu muka gyara shi muka haɗa kanmu za mu iya gyara shi.
Mm.
Shi kanshi dambe wani taimako ne muke yi. Saboda yawanci wasu ba su da aikin yi.
Gaskiya ne.
A cikin damben nan suke samun abin da za su ci su sha, su riƙe iyalinsu, su taimaka ma tsaffinsu a cikin harkar damben nan. In za ku tsaya ku yi tunani kamar yadda aka yi lissafin nan, kai da kanka yau an wayi gari yau ka tabbatar da cewa ba don riba kake dambe ba.
Na gano haka.
Ka san da haka ko?
Na gano.
To amma kuma in ka tsaya kai wani lissafi, to ka taimaka ma wa'annan matasa da suke wannan sana'a. Don saboda ya fi a ce sun koma kirminoni, sun koma suna ta'addanci kamar yadda ƙungiyoyin ta'addancin nan yanzu suka yi a Najeriya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ina zuwa, ban katse ka ba. Shekaran jiya kawai ni buga mota ni ɗai. Ƙarfe 3:30 ni je bakon tiyata. Wallahi ni buɗe mota ta na so nama da lemu ni ci. Sai ni dibi duk ina na har ƙarfe 4 ta yi. Sai ni ga masu mashin. Ni ga kuramin nan masu mashin. Ni ga masu tsaron mota. Ni ga yara masu sai da ruwa. Ni ga masu nama. Ni ga masu napep.
Mhm.
Wallahi hakuka ni. Ga yini over mutum 200 na cin abinci bisa ga sana'ar da muke yi.
Gaskiya ne.
Wannan ina mai hotel, ina mai, akwai mai abinci mai indomin da ya taba iske ni. Ya ce sanadiyar dambe na ya gina gida, ya yi aure, ya aurar da ɗiya ta. Yanzu tun da an bar dambe yanzu ko kwali guda bai sai suwa. Ya nemi addu'a ta alkhairi. To wata rana ko da na yi tunanin in bari, wallahi ina tunanin sai ni ce a wanda in ce ka a buɗe gidan ga duk taron ga ba mu shiga.
Babu.
Gaskiya ne.
Da na ce ba a buɗe shi kowa ta yi shi kenan. To sai na ga ashe ko Ɗahiru Mangal ni bai hine taimaka ma mutane Katsina.
To
Zai taimako na shi gehe, ni ma ta nau gehe. To yana da kyau gwamnatin jihar Katsina ta taimake mu.
Za ka iya wa kyau ƙoƙarin kai ma.
Eh, to wannan kaga magana da kake faɗa za ka ji, yanzu kamar magana da kake faɗa, magana da mai girma Aminu Goje yake faɗa, wannan gaskiya ne.
Eh, gwamnatin jihar Kano ta taimake ka. Eh. Eh.
To amma mu abin da mu tunani kuma mun dinga lissafi, ya za mu yi Wannan wanda muke tunanin suna cin abincin ya zama mai inganta shi, ya zama cin abincin ya zama steady, ya zama mai kyau, ya zama mai daraja.
Gaskiya ne.
Ba wai kana yin abu ba ne kuma kullum abin yana ana ƙara ƙaruwa, ana ƙara ƙaruwa, kuma kullum tattalin arziki na karewa ba. Wannan abin da mai girma Aminu Goje ya faɗa, duk dambe yana kawo ci gaba kuma yana kawo aikin yi a cikin ƙasa, kuma yana kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Gaskiya ne.
Idan babu zaman lafiya da kwanciyar hankali ba zai yi ba. Da haka gwamnati, sauran ƙasashen duniya da suke gudanar, duk mutumin da ke tara jama'a 'yan kallo irin naka, irin na Aminu Goje, irin na Ali Zuma, irin na menene, ya kamata gwamnati ta zauna da su ta ce ta ga menene ya kamata a talla, don suna ba da aikin yi kuma suna kawo kwanciyar hankali, kuma suna kawo yau abubuwa da yawa.
Muna kawo relaxation.
Amma gwamnatin Najeriya sai dai mai ta to ya mu gyara abun. Idan ya zama kamar cewa sauran gidajen talabishin da sauran wasu abubuwa abun ya ƙara inganta, ya ƙara zama abun nan, zai zama da cewa abun ya zaure na bayan suka taso su ma za su dora.
Su ma za su To tsaya.
To amma in ba mu gyara ba yanzu, mun yi gyara abun nan, ba zai mu kai ga inda muke so ba.
To yanzu mai girma national chairman, ina roƙon abu ɗaya.
No?
Yanzu duk mu yi ƙungiya, duk an yi dissolving wata ƙungiya wadda a gare mu. Yau za a sake creating wata. Wagga ƙungiya, wannan abin da ka faɗi shine first challenge ɗin da za ta wara. Yanzu za mu yi contact da kowa. Duk wani shugaba za mu yi contact da kowa.
To ina zo na zaka ji to ai zaka sare maciji baka abin ba.
To.
A sport a Najeriya, a duk duniya yanzu, duk ba za ka yi saka je Senegal ka je ka kafa kokowa su ba ba tare da federation ɗinsu na Najeriya ko na ƙasar su ba.
Eh. Wannan gaskiya ne. Ba ka isa ba. Wannan gaskiya ne.
Ba kai saka je ka kafa kokowa a Burji, nan Burji kusa da Katsina, ba tare da league ɗin mara.
Eh.
To na farko na gaya maka cewa problem ɗin mu ɗaya ne, National Federation na Najeriya yanzu ɗan Bayelsa ne.
Gaskiya ne. Ya kira ni da kai ne mun yi aiki wuri guda, wallahi ya kira ni.
To national president, to idan aka ce national president na Najeriya na traditional sport, shi zai ce to ya daga yau gidan damban da duk yake Najeriya gabaki ɗaya ya koma ƙarƙashin federation.
Yana da namba. Eh.
Ku kuma ya je kira ku ce to dukkan ku zo a kula da shugaba a wurin ku, mataimaki da shugaba, duk wanda zai yi damba a Najeriya sai ya yi registration.
A'a, wannan mu ƙungiyar mu haka nan. Sai mun tsaya ka ja, tsaya ka ja, bari in gyara ma.
Bari gaba zaka ji eh to da ina so da ka ji ai, da ka ji ai, kana so ka daure ni, na so ka fahimce ni, ina so ka daure abun a gidan.
Ba ni so mu yi maganar federation. Abinda nake so mu yi magana. Eh.
Na farko, duk wata ƙungiya da take ƙasa in dai na wasa ne, sai tana ƙarƙashin federation na Najeriya na ƙasa gabaki ɗaya, saboda ita gwamnati ba za to eh
To saurara ka ja. Na yadda. Ai kaga da ka ba da misalin Hirji da Senegal duk na yadda. To amma tsayan kai ka. Two wrong ba su making right.
me yasa?
Good. Abinda ya kamata mu yi shine ana dambe Katsina, ana dambe Kano, ana dambe Sokoto, ana dambe Zaria, ana dambe Kaduna, ana yi Abuja, Marabaya da daidai.
Eh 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 eh
To ina wasu? Misali.
Akwai Oyo State, akwai Osun State,
akwai Oyo, akwai sauran Bauchi, akwai Jigawa,
To ku
akwai Lagos State.
da sannan akwai Jigawa.
dakata. Amma waɗanda major key ga munan.
Eh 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 To tsaya ka ci.
Tsaya mana.
Eh
To sai mu zauna. For anything da za mu yi, kafin ma mu mu iske wata federation ko mu yi magana da wani federation, we need mu kanmu mu zama united. Abinda nika ji a kanka ko na lahina na aje, kai ma ka aje. Kire nika in wallahi baka gane yan damben gaba kowa ba ne. Wallahi sai mu haɗa kanmu.
To za ka ci ai abin da ake so.
Wallahi.
Za ka ce yanzu kai da kai to
To yanzu in mun ba mutane dama, za mu kire kowa, kai ga kanan, kai ga kanan, kai ma za mu haɗa mun baka leader, tsaya ka ja, tsaya mana.
Ai ina so ina sai na magana, sai mun gama discuss an ina ta abin da zan yi shi.
Tsaya mana. Eh, ni ban son magana federation nan ga media.
Za ka ji a baran ya to ai duk abu to za ka ji.
Ba mu magana federation a media. Za mu yi magana on our own personal.
To amma da abin saka nake magana kai ne kai to kai ne a nan ka Sokoto, kai ne kake magana cewa yau idan ka ba wa wani kuɗi kakan shi Katsina, sai wata ƙungiya ta ɗauke shi.
Yau challenges ne na 'yan kallo da 'yan dambe da shugabannin dambe suna muke yi yanzu.
Mun zauna da kai, mun zauna mu ƙungiyar mu ɗaya. Wannan abun akwai mutane da yawa daga cikin mu wanda suke karya dokar nan, kuma kai ka sani in ba ai magana a ce da kayan magana abu na gaskiya ce da Sokoto da makuci ne.
Idan muka ga dama baki ɗaya.
Sai in daina ma kiran ka a waya, in daina maka magana.
Ka gane ko?
Wannan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ba a yi haka.
Ana yi.
Sarki, sarki kana ji?
Na yi laifi sai na kiran ka a waya. Me za ka yi?
Sarki, kana ji? Shi wani abu mai sauƙi ne. In muka ga dama baki ɗaya, mun ga dama mai paketin ɗin abu baki ɗaya. Baki ɗaya za mu iya da team wanda yau wannan sati muna iya zuwa Sokoto, wannan sati muna iya zuwa Katsina, wannan sati muna iya zuwa Kano, wannan sati muna iya zuwa Lagos.
Eh, to mu je duk a zauna a yi wannan. Eh. Kuma mu zo mu yi dambe.
Najeriya nan baki ɗaya kaf in muka tsaya muka haɗa kanmu duk state ɗin da za mu je kwamishinan wasannin state ɗin dole shi ya ba mu stadium ɗin da za mu zo mu yi wasa.
Wallahi ya kamata ya saurare mu. Yanzu ni in na ce muku.
Ba wannan ai da aka ce Alhaji Aminu, wannan abin sa kai Alhaji Aminu wanda kake magana, kana magana cewa za mu zo mu yi wasa ne.
Ko ba haka ba? Amma
Abin da nake so ai ministan wasanni kana da kwantar da shi kai Alhaji Aminu. Idan haka ne shi ma din yana so ya gyara abin nan din.
Ya ce Alhaji Aminu, muna son duka ƙungiyoyin damben na Najeriya.
Ba ni son mu yi magana federation ga media.
Minista ya ba mu dama.
An ba mu muna Mun ba mu, ka sani.
Ni na je office din minista. Kuma na gaya maka, na ɗibi 'yan dambe guda biyu, na je na nuna musu.
An ba mu. Amma yanzu tsaya ka ja.
Ya ce da damar shi.
Yanzu tsaya ka ja. Tsaya ka ja.
Shi ya ba da dama.
Ni abin da nake
To ina zuwa misali, yanzu Aminu Goje misali na kafa ƙungiyar, na cikin ƙungiyar ku.
Ko ba haka ba?
To.
Ko ba gane ba? Sai na zo na taka doka. Sai na yi laifi. Aminu Goje zai taso daga ya je ya rufe mu gidan dambe da yake Jigawa ko kuma dan Sokoto ke neman rufe mu gidan.
A'a. A tsaya to ka ja.
Dole sai da gwamnati.
Gaskiya
Na ce maka
Ba gwamnati ba yayi.
bai yi.
tsaya ka ja, ina ce ma ka aje gwamnati, wannan lahinmu ne.
Eh.
Gwamnati tamu ce don mu ka taimakon gwamnati.
Eh. Eh.
Gwamnan Katsina sadda ana waɗannan da ni ya taɓa cewa shi duniya one of the program ɗin da ya kaso wannan, because kowane ƙarfe 4, 5, 6 muna tara mutu ya kai 3,000, 4,000. Wasu criminal da kabaru cikin gari su bari, wasu za ka ga sun to sai bahagon yan sanda, sai audun tunga, ana ta rigima. Wani hypertension gare shi, wani tension yake ciki, wani barawo ne. Ita ma su ma security suna son wannan abin don is a forum inda suka iya kama criminals. Ka fahimce ni?
Wani a'a. Eh.
To tsaya ka ja. Ni abin da nika so kahin mu kai ga wane ya kulle yanzu misali, in ma mun ka tashi da nan kahin mu bar nan mu kira kowa, maybe say last week fahimce ni, ka ɗauki yan dambe biyu, zan ɗauki biyu, Aminu to da biyu, mu tafi mu zo Kaduna, mu zauna mu yi mitin da wanda a Kaduna.
Eh.
To ga abin da ya kawo mu, ga alherin da muka toma da shi, ga abin da amana mu tun da waya ba ta yi, mu ta mu iske shi mu yi magana da shi mana in ya kiya.
Eh. Eh, da aka ci na Sokoto. To ka na Sokoto, ai abin da wannan abin da kake lissafawa ga Aminu, wannan abin an yi shi an tafi shekara 3, shekara 4.
Ni ban ɗauki an yi shi ba.
Can za a koma.
To ba mu yadda ba.
Can za a koma. An kai shi wala can za a koma. Na gaya maka dole shi Aminu ya fuskanta.
A sake.
Yanzu misali kai kana da kwanta ni yanzu a jihar Kano. Zina da dama da cewa duk local government da suke jihar Kano. Na farko ina aiki na kuma chairman na association ɗinmu na jihar Kano. Ko ba gane ba, duk abin da na ce ai za a yi. Mun gana a jihar Kano za mu ce ba wanda zai dan ba a ƙauye sai ya zo ya registration da sport commission.
Ana yi.
Ka yi da wannan ko?
It's allowed.
Amma ban isa in je Katsina ko Daura an ce ba za a yi damba ba.
To wannan ai ka ji kace national level.
Bai yiwa.
To ba ka fara zuwa gidan wani baka gyara naka gida ba.
To ina misali yanzu
Mu gyara gidan mu takwan. Gidan yanzu ka sa wandon ka mun taka waje ya ke ce kana can kana kuri. To in ce ma dan liti kurin ga wanda ka mun taka waje adan nan tsaya za ka yi. Sai ka bi za ka gyara wandon ka sannan ka dawo kai ganga.
To ai to da to ai misali ya zai tambaye ka yanzu misali jihar Katsina sai ka zo ka ce ka ga wani zai ya kama dan ba a hutuwa.
So mu gyara gidan mu first. Ni ban so a ɗauki abu bai gyaruwa.
Kawai ya zo ya fara zuwa je saci yan dambe je kai can wurin.
One tsaya ka ja one.
Misali ina zuwa.
Sai na zauna da state government ta Katsina ta bani wannan license ɗin.
Eh.
Na biyu sai mun dawo mun bi through forum na union ɗinmu mu tai can a ba mu wannan license.
Eh.
In yanzu ka ba security takarda suna caka shi.
Misali na da magana yanzu kai a jihar Katsina idan ka je ka gamu da sport council na Katsina da president na da chairman ɗinsu na Katsina, ka san da cewa Katsina ta duk wani mai faɗa aji ya san da manufarka ga manufarka na yadda ka yi. In ka kula a cikin ƙungiyar damban na Najeriya ga baki ɗaya akwai wanda shi da kansa ma bai ma san sport council ɗin ba, bai ma san inda zai je ba.
To we are going for
Sai ka ce a'a, sai ka ce bari ka dakatar da shi gefe, kun bai da huzulin din da zaka yi ko ƙoƙarin da zaka yi bai da huzulin, zaka bata lokacin ka alaba da watanni.
to enlightenment nace
Amma idan direct to ministan wasanni, direct aka zo aka ce minista, ina zuwa minista ya kawo ministan wasanni sai ya tura sai ya rubuta aka cewa gidan dambe da ake wannan abu na sai je a rufe shi.
ka aji wannan na ce ma wannan magana ba it's easy a yi ta. Yanzu
DPO zai je da guda kuma shi zai je ya rufe gidan, dole zai zo ya bi
wane ne yanzu wane ne duk zai muna wannan ba ko baka yi chairman na traditional na ƙasa president ko to president ko to we are with him.
president. Eh, yau to ai na da magana ka.
Ya gode ma Allah hakko shi ne bai san dambe ba, yana jin daɗin abin da ake yi.
A'a, yawa.
Ni wallahi shi ya kiran ga waya.
Eh,
Mun yi aiki wuri guda.
a'a.
Ya bani ban gane shi ba. Yanzu haka muna da contact kuma shi abin da yake so kenan. To mu tahi united. I want us to be united once again. Ka ba da doubt cewa za mu gyara.
To ina na yadda za mu ga ashe da kace yanzu magana da ka ɗauko mana ita, ka ɗauko mana magana ce mai hankali da kace yanzu kamata yayi mu fara neman shi ga abin da muna
Eh. Eh. Mu neme shi.
Sai ko Abu Lolo, don shi
Abulolo
A wancan na wurin ɓanɓarewa
Abu Lolo ba zan taɓa manta shi ba don shi ya bani award.
shi ne na Nasara
na
Ko ba
bai zo ba,
Nasarawa.
na Neja, Ba
ana na Neja Abulolo shi ya zo gidan dambe.
Shi ma yana
zan taɓa manta ba saboda su suka ba mu award, ko ba haka ba, a
Shi ya shiga gidan
gaskiya ne,
Niger.
dambe da kansa ai ɗauke
gaskiya ne,
Ko ba haka ba?
miliyan 5 ya ba su.
Amma ka gani nan gurin Kano, mataimakin gwamnan Kano ya shigo gidan dambe ya kalli dambe kuma ya taimaka ma wasu 'yan dambe a nan gurin.
gaskiya ne.
To don haka irin wa'annan kaga ba za mu taɓa mantawa da su ba har abada.
Don yanzu in ka koma ka diba ko a ƙwallo yanzu diba ko a ƙwallo.
Ko ba haka ba? To don haka muna kira Ga shugabanni, wannan wasanmu ne na gargajiya kuma muna taimaka ma matasa.
Mm.
Muna da matasa a cikin Najeriya sama da 20,000 wanda suke cin abinci a harkar damben gargajiya. Don haka muna kira ga gwamnati, ga masu hannu da shuni ko masu hanya, su yi mana hanyar da shi wannan damben muna ƙoƙarin mu ɗaukaka shi ya zama national.
Mm. Mm.